Kai ina, ba zan bi ta
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mene yanzu nan na kashe Inna lillahi wa inna ilaihi. Doctor, doctor, ya jikin mijina, ya jikin shi?
A gaskiya sai dai ku yi haƙuri. Allah ya masa rasuwa.
Ni ce sanadiyar mutuwar mutum. Da Allah ku tafi da ni a hukunta ni ko zan samu wani da cikin zuciyata. Ku tafi da ni, tafi da ni a hukunta. Ni ce sanadiyar mutuwar mutum. Da Allah ku tafi da ni a hukunta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
Samata.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Samata.
Abin da ake buƙata. Kuma kowane lokaci idan aka ce yau gashi yara sun ga junansu suna so kuma sun yarda da juna, to ba abin da iyaye kamata su sai su samu albarka. Ko ba haka ba? Yawwa. Kai Hafiz, abin da nake so ka yi min ba, ka turo min da wato magabatanka. Ka fahimta ko? Wani yarinya Aisha na riga na fahimci inda hankalinta ya karkata. Ni kuma a matsayina na mahaifinta na yarda da irin nata tunanin da kuma zaɓin da ta yi. Da haka ka turo min mahaifanka magabatanka mu zauna da su mu tattauna. In ya so da abin za a gabatar sai a gabatar. Ko ba haka ba Hajiya? Akwai wani abu da za ki ƙara musu ne ko kuwa dai?
Alhaji, ai ka gama magana. Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah sanya alheri. Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin, amin, amin.
Allah ya musu albarka.
Babu kuma ya fi su. Tashi ka ce. Eh, ka turo da magabatan naka. Eh, ba da Allah ya albarka. Aisha ki je ki raka shi. Je ki raka shi. Wato Hajiya, shi irin wannan kullum dama ba abin da ya rage wa iyaye sai su yi wannan. Haji Musa ba?
Alhaji Musa kenan.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. To ai irin wannan al'amarin ai da ba sai ka zo da kanka ba.
Sami ka lafiya?
A matsayin ka na mutum mai kima da girma in ka aiko duk abin da za a tattauna za a tattauna ko ba sai ka zo ba. Eh.
Alhaji Musa kenan. Ai ba kowane waje ake tura wakilci ba. Wanda zan zuwa da kai yafi.
Gaskiya ne.
Kuma kamar gida irin wannan mai girma, ai ya girman da za ce na tura wakili. Ni ya dace na zo da kaina.
To alhamdulillah wannan babu komai. To amma to yanzu ya ake ciki?
Eh to, a maganar dan wajena ne Hafiz da yar wajenka Aisha, ya gaya mun cewa sun fahimci junansu.
Haka. Eh gaskiya. Eh gaskiya ne.
Kuma har an kai matsayin da ka ce ma ya turo wakilansa.
Gaskiya ne. Eh wannan gaskiya ne.
Shi yasa na zo magana auren da kaina.
Wannan gaskiya ne. Ni nace da shi ya turo da magabatansa mu zauna mu tattauna kuma mu ga da za mu daura lamarin.
Masha. Masha.
Yarinya ne na riga na bashi. Ko ba haka ba? To amma dama abin da ya rage kawai da ya turo magabatansa a zauna a tattauna.
To, alhamdulillah. Muna godiya. Allah dai saka da alkhairi. Allah bar zumunci.
Amin.
To yanzu kamar yaushe kake gani ya dace da masa ranar auren?
Ai tun da ka riga ka zo kaga sai ni daga gare ka kenan yanzu me ya kamata a yi?
To ai ina ganin cewa kamar wace rana da ya kamata mu sa ranar bikin.
Maganar sa rana kuma ai Allah na tuba.
Aisha na.
My dear, ina kuma za ka tafi haka tun da sassafe nan ka ci wani uban gayi?
Ofis zan je mana, kada ki manta da magana da muka yi da ke.
A wai dama mai da gaske kake yau za ka koma gurin aiki?
Ƙwarai kuwa, ai mun cinye hutun amarcin namu.
Ni gaskiya wannan hutun bai ishe ni ba. Ya kamata a ce ya fi haka.
Aisha sarkin wayo. To ya zan yi? Ai iyakacin abin da aka tsara mana kuma kin ga ban isa in zarce hakan ba.
A'a kaga, kawai ka zauna gida. Idan an tambaye ka, kawai ka ce ba ka zaci hutun ya ƙare ba. Kaga sai ka kawo wani excuse a ƙara mana hutun ko?
Sarkin wayo. To ai wannan plan din naki ni kaina tun last week ya kamata a ce na koma office amma na aikata hakan. Kin ga kuma ba ni da wata dama da zan aikata abin da ya fi haka.
Amma gaskiya my dear ban ji daɗi ba gaskiya.
To in ban da abin ki ya zami kin san fa sai dai mu ta haƙuri fa wata rana sai labari.
To shikenan, tunda ka matsa sai ka je wurin aikin nan. Sai ka dawo kuma ka kula min da kanka.
Dan Allah. To ni ma zan tafi ki kuma kula min da kanki.
To shikenan. Ina jakar taka?
Tana ɗaki da ku. Ai sai kin raka na hawo mota. Ramlat, wa baki izinin ki shigo mun ofis?
Au, dama in za a shigo ofis ɗinka har sai an nemi izini a gun wasu?
Ramlat da Allah kin ga da Allah. Ya kamata ki gane cewa da yanzu da da ba ɗaya ba ne ba, akwai bambanci, kin ji?
Ƙwarai kuwa, ni na san yanzu da da ba ɗaya ba ne, akwai sauyin zamani da yanayi.
Ba haka nake nufi ba, ina nufin ki gane cewa yanzu ina da aure. Ya kamata duk abubuwan da muka yi a baya da Allah da Annabi mu haƙura haka, kin gane? Mu bar shi haka bana so.
Hafiz kenan, a tunaninka zan haƙura in ƙyale ka ne? Ai yanzu aka fara wasa somin girki.
Da Allah kin ga idan baki da wata magana mai muhimmanci da Allah ki tashi ki fita daga ofis ɗin nan.
Dama ba komai ba ne, na zo ne in ganka kwana biyu ban saka a idona ba. Abu na biyu kuma in taya ka murnar auren da kai, Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin amin, na gode na gode, za ki iya tafiya yanzu kin ji?
Ni kake kora a ofis ɗinka Hafiz? Kar ka manta ni ce Ramla. Ka sha faɗa min cewa ni taka ce.
Nake cewa tawa ce ki? Da kenan malama, ai yanzu labarin ya riga ya canja. Labarin ya canja, kin ji?
A tunaninka labari zai sauya a cikin sauƙi haka? Yanzu aka fara wasa somin girki. Ba gudu ba ja da baya, ina kan bakata.
Aka fara. Allah ya sarga ta dina daga saran shuka, Allah ya sauƙi. Kin yi gabas na yi yamma malama. In kina gaya min wani abu, sai ki zo ki sani ma duk abubuwan da ya kamata ma na yi ma. Kai.
Ban san ko so yaushe zaki fahimce ni ba. Kin kasa amincewa da ni. A ce farin cikin da nake nema a gurinki ba zan samu ba. Me yasa yake min haka?
Duk duniya ka san babu wanda nake so sai kai. Amma abin da kake nema a wurina ya yi tsauri da yawa. Ya tsallake iyaka. Gaskiya ba zan iya baka ba har sai sanda aka kulla igiyar aure tsakanina da kai.
To ban da abinki. Ni fa ne miki da muka yi maganar nan da ke, nace da zarar mahaifina ya dawo zan sa su turo, eh? Kwana nawa ne ya dawo sai in sa shi su zo a yi maganar nan.
To ai shikenan ma. Ashe ma ya kusa. To ai sai kai haƙuri har lokacin da aka ɗaura igiyar auren. Ko?
Ni gaskiya ba zan iya ba, gaskiya ba zan iya ba. Na gaya miki wannan abin yana da matuƙar muhimmanci a tattare da mu, eh? Wannan
Dan Allah dan Annabi Hafiz, kar ka ci amanata, ka guje ni, ka ƙi aure na. Ka san babu wanda nake so sai kai. Duk duniya ban taɓa sanin ɗa namiji ba sai kai. Amma kar ka guje ni watan wata rana.
Haba Ramlat, dan Allah, wannan wace irin magana ce? Idan na haka ai na zama butuli kenan. Kin ga, ki kwantar da hankalinki, in dai ni ne, ni naki ne. Kuma wani abin da muka yi ai shine zai ƙara danƙon soyayya a tsakaninmu har lokacin aurenmu.
To shikenan, tunda haka kace Allah ya sa za ka iya riƙe amana.
Alƙawari kaya ne kuma na ɗauka. Menene kuma?
Halacce bai isa ya yaudare ni ya tafi ba.
To, Allah ya sa dai ki iya ƙarasa cika burinki, ki ma rabin abin da kika faɗa. Dan na san ba lalle ki iya ba.
Ai ba rabi ba, duk abin da na ɗau alkawari a kai wallahi sai na cika shi. Sai na nuna masa cewa ni 'yar halacci.
Na hawa ido alaba da sa'a.
Ya miki. Idan kuma kina so in maimaita ki miki sai in maimaita miki.
Dakata Hafiz, kunne na ya gaji da jin irin waɗannan baƙaƙen kalamu daga bakinka. Daman ba so na kake ba, yaudara ta kake yi, kake mun ƙarya. Daman burinka ka cimma buri ne a kaina. Ka cuce ni Hafiz da ka shigo min da wannan mummunan ƙuduri a cikin rayuwata.
Ki haƙuri Ramla.
Ban shiga rayuwarki da ƙudurin na ɓata miki ba. Kin san an ce matar mutum kabarinsa. To ni kaina na so na aure ki, amma Allah bai ba.
Ba wani can, daman ka shigo rayuwata ne don ka yaudare ni ka cimma burinka.
Ba haka ba ne wallahi Ramlat, da farko na yi niyyar na aure ki, amma Allah bai kaddara ba. Ya kike so na yi? Matar mutum kabarinsa fa, mutum baya tsallake matar da zai aura.
Tabbas matan mutum kabarinsa, amma sai dai kai mu ce matan mutum ajalinsa. Kai har ka isa ka ci bilis? To wallahi tallahi baka isa ba. Wallahi sai na ɗauka mummunar mataki a kanka.
Ya Allah malama da Allah. Me yasa ki gaya mun haka? Ya ina lallaba ki amma ki saduda, kin ki saduda. Tsoron ki nake ji? Sai wani ta jijiyar wuya kike yi? A? To bari ki jin gaya miki, na ci bulus kuma bari ki na yi miki nisa wallahi.
Ƙarya kake Hafiz. Wani nisa ka mun? Billahi lazi babu mai raba ni da kai sai mutuwa.
Kin ga malama da Allah, fita daga ofis da Allah.
Zan fice maka daga ofis, amma daɗinta ma kowa yana da ofis, kar ka manta. Fita daga ofis ɗinka ba shine fita daga rayuwarka ba.
To tunda ana auren dole sai ki zo ki sa sai mun yi da ke. Zancen ban. To shi kenan, sai na dawo, sai na dawo, sai na dawo. Ki mun farfesun nan kin ji? To sai na dawo.
Kanki na ja, akwai ki da ka solution cikin ƙanƙanin lokaci.
Ya isa haka, kar ki sa kaina ya dinga hayaƙi.
To yanzu faɗa min, ba ni labarin abin da kika shirya masa.
Kawo kunnen ki ki ji. Allah.
Wai ka san mene Hafiz? Wallahi da a ce ka ɗauki tsawon lokuta baka dawo cikin gidan nan ba, sannan kiran da nake maka baka ɗaga ba, da sai dai kawai ka gani wurin ma'aikatan ku.
To saboda me?
Saboda tsananin son da nake maka sannan kishi. Baiwar Allah, lafiya? Daga ina?
Sunana Ramla Kabir, wurin Hafiz na zo, Allah ya sa da yana nan.
Hafiz kuma? Lafiya, daga ina kike kuma me dalilin ki na zuwa neman Hafiz?
Wonderful. Gida yayi. Lalle Hafiz sai da ya cimma burin mafarkin da ya daɗe yana yi na mallakan gida irin wannan. Tsarin fentin da tsarin kujerun duk ɗaya irin wanda Hafiz yake so. Lalle gida yayi ba ƙarya.
Baiwar Allah, wannan wani irin munanan kalamai kike faɗa min wanda baya da amfani?
Oh, sorry, amaryanmu. Ina yaba kyawun gidan namu ne da tsarin. Shi yasa.
Dakata malama. Ba labari na ce ki faɗa min ba. Kawai ki gaya min me ya haɗa ki da Hafiz? Menene alakar ki da shi? Kuma me ya kawo ki cikin gidana? Shi kawai na ce ki gaya min.
To sunana Ramla Kabir, kamar yadda na faɗa miki a farko. Ni ce wanda Hafiz ya fara soyayya da ita kafin ya haɗu da ke. Bayan ya haɗu da ke sai labari ya sauya. Ya min alƙawarin in yi haƙuri in zo daga baya. Shi ne labarin.
Wannan shi kawai nake so na ji tukunna.
Ina fatan da ya faɗa miki irin abubuwan da yake so. Ke bari ma in gaya miki. Idan kin dafa mai abinci in bai mishi ba, gidana yake zuwa ya ci ya sha ya gwangwaje.
A ranka daɗe, wato mu ba mu da ikon hukunta Aisha a hannunmu, domin kotu ce take da wannan damar. Mu aikin mu bincike ne, idan ba mu same ta da laifi ba sai mu sake ta, in kuma mun same ta da laifi sai mu miƙa kotu, ita ke da damar hukunta ta.
Zancen ma fa a ce ba ita ce ta kashe Hafiz ba bai taso ba DPO. Ita da kanta ta yi ƙirarin cewa ita ta kashe shi. Da haka abin da nake so kawai a rubuta takarda a tura ta kotu.
Ranka daɗe kenan. Wato kamar da nake da nuna ma, Still mu dai bincike ne namu. Don bata furta mana ma da bakinta cewa ita ta kashe shi ba, amma ta faɗi cewa ita ta sanadiyar mutuwarsa. To muna nan muna bincike mu ga wane abin da ne biyo baya tare sanadiyar kashe shi.
Abin da ke so da kai DPO, ba fa za ta furta cewa ita kashe shi ba. Saboda ta san cewa idan ta furta cewa ita kashe shi, ta san hukuncin da zai bai mata, ita ma kashe ta za a yi.
Anyway, yanzu abin da za a yi, a ɗan bamu lokaci mu ga meye binciken namu zai zo don mu tabbatar da gaskiya al'amarin.
Da Allah DPO, a taimaka a yi binciken don a gano gaskiyar al'amarin.
To shi kenan, ba damuwa.
Na gode. Thank you very much.
Huta lafiya.
Madalla. Sai mun yi.
Malama Aisha, me yasa kika kashe mijinki Hafiz? Kuma me yasa kika ɗauki kashe shi a matsayin ɗaukar fansa?
Yallaɓai, wallahi ba ni na kashe shi ba, ni dai ce sanadiyar mutuwarsa.
Kamar yaya ke ce sanadin mutuwarsa? Wanda duk ya sanadiyar mutuwar wani, to fa kamar shi ya kashe shi.
Ni yallaɓai, ni ce sanadiyar mutuwar Hafiz, amma ba ni na kashe shi ba.
Malama Aisha, har yanzu ban fahimci inda maganar ki ta dosa ba. Ko za ki yi mana cikakken bayani don mu fahimci me kike nufi kuma ina kika dosa?
Bayan aurena da Hafiz, ba mu daɗe ba muka fara samun matsala tsakanina da shi. Hakan ya faru ne bayan zuwan Ramlat Kabir gidanmu, wacce zan iya kira da tauraruwa mai wutsiya. Tun da ta zo gidanmu muka fara samun matsala da Hafiz. Wannan shi ne abin da ya faru.
Haba Aisha, bai kamata ki yanke min hukunci akan abin da ban san na aikata ba.
Na ce ka fita daga cikin ɗakin, Hafiz. Ka fita daga cikin ɗakin, ba na son ganin ka ko?
Aisha, ya kamata ki saurare ni. Amma bai kamata ki yanke min hukunci akan abin da ban sani ba.
Saƙon da ka aiko min, Hafiz, ya cin min har cikin gidan nan. Ta shigo cikin gidan nan ta ci min mutunci. Wacce shegiyar da ka aje ta shigo cikin gidan nan ta ci min mutunci, Hafiz. Hafiz, ka ci amana ta. Ka cuce ni. Ka zo min a matsayin maha'inci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba zan iya zama da kai ba, Hafiz.
Look, Aisha, ya kamata ki min bayani yadda zan gane. Amma wannan maganganun da kike yi, ni ba zan iya gane inda kika dosa ba.
Ya muka yi da kai, Hafiz? Ka min alƙawari da cewa ba za ka sake kula kowace mace ba bayan ni. Shi ne za ka turo min wata shegiya ta shigo min a cikin gida ta ce min mutunci? Dama alƙawarin da ka yi min tatsuniya ce.
Tabbas Ramla ce ta zo gidan nan, shi yasa komai ya ci gwalgwale mu.
Au, ba mamakin ka san sunan karuwar taka.
Haba Aisha, ya kamata ki saurare ni in gaya miki tsakanina da wannan yarinyar. Wallahi.
Dakata Hafiz. Ka cuce ni Hafiz. Ka ha'ince ni. Ba zan iya zama da kai ba a cikin gidan nan. Kawai ka rubuta min takardar saki.
Dan Allah dan Annabi ki tsaya miki bayani. Ki gane tsakanina da wannan yarinya. Wallahi babu wani abu tsakanina da ita. Ki bari ne miki bayani tukunna sai.
Dakata Hafiz. Ba abin da zan ji daga gare ka. Kawai ni ba zan iya zama da kai ba Hafiz. Ka bani takarda ka sake ni.
Aisha, wannan wace irin magana ki fara? Kin ga Aisha, dan Allah. Ki haƙuri Aisha. Wannan shine abin da yake tsakanina da Ramlat. Duk lokacin da ta ji cewa ke zan aura ba ita zan aura ba, ta ɗauki zafin tsananin kishi take ta yi. Duk wannan abin da ke ga tana yi, haukanta kawai take yi. Amma wallahi tallahi daidai da minti ɗaya ban taɓa jin ina son Ramlat a cikin zuciyata ba. A baya lokacin da ta ji cewa mun fara soyayya da ke, duk inda ta gani babu abin da yake raba mu da ni da ita sai tashin hankali. Ya kamata ki yarda da ni, wannan magana da nake faɗa miki gaskiya ce, babu ƙarya ko kaɗan a cikinta.
Hafiz, ka tabbatar duk abin da ka faɗa min gaskiya ne ba ƙarya ba?
Aisha kenan. Wannan magana da nake faɗa miki gaskiya ne. Babu wani abu tsakanina da Ramla. Ya kamata ki yarda da ni.
To shi kenan Hafiz, ka bar ni da ita, zan ɗauki mataki a kanta.
Da gaske kin haƙura?
Komai ya wuce.
To ya kamata ki ɗan yi murmushin nan mana na.
To shi kenan, sai ka zo ka kwanta mai bacci ko?
A je mu wannan hular.
Ƙawata? Bukata ta biya sosai. Kar ki so ki ga yadda Aisha take ta cika take tumbatsa sai ka ce wata kububuwa. Ni ko sai ƙara ingiza ta nake ina ƙara fasa mata zuciya.
Ki ce mun gama da ita, saura shi.
Mun gama da ita, saura shi ya rage.
To ai kuwa shi ɗin ma akwai wani abin da zan masa.
To ai sai kin faɗa min ƙawata.
Matso kunnen kike ji. Ko ba haka ba?
Gaskiya ƙawata ke duniya ce.
Haka mutane suke ta faɗa. Ana ta bani lambar yabo dubban mutane.
Salamu alaikum.
Lafiya malama za ki shigo min gida a haukace?
Ai ke ce babban mahaukaciya. Ke da ke bin saurayi har cikin gidan aurensa, to ya bani labarin duk abin da ya faru tsakanin ke da shi. Idan kina tunanin kin samu nasara a kansa to kin yi kuskure, domin ni da Hafiz mutukan raba aikin banza. Aha, daga ƙarshe ina mai gargaɗin ki ki fita daga sabgar mijina. Idan ba haka nan ba zan iya yin komai don na kwaci 'yancin kaina da namijina, domin ni matarsa ce ta sunna. Ina da ikon komai a kansa, ba kamar ke ba, kaska mara zuciya kawai da ke. Next time, idan ka sake repeating wannan irin kuskure, ko kashe ka ma zan iya yi.
Wannan wawanci ne, baki da hankali. Yau na tabbatar da cewa ke baki da hankali. Shine zaki ɗauko almakashi? Aisha, ashe baki so na?
Hafiz, idan kishi na ya motsa, hankali na gushewa yake yi. Shi yasa kullum nake gargaɗinka da cewa kar ka ci amana ta.
Wannan kishin banza ne da wofi kike yi.
Ta aikata.
To kai yanzu Allah na tuba, wannan shawara da ka bani in ce wai Aisha ce ta yanke ni a kunne, ai sai ta yi min dariya. Eh, hakan kuma zai zama kamar ta samu lagon da za ta riƙa zuwa gidana tana tayar min da hankali. Kawai dai ka bani wata shawarar da za ka bani, amma wannan shawarar kai ma ta ka san ba ta yi ba.
Shikenan. Ina da shawara guda biyu da zan baka. Na farko dai shine ka lura in ka shiga ɗakinka ka dinga rufewa in za ka yi bacci, ko da rana ko da daddare. Ka gane?
Kaga abokina, abin da ya kamata kai ka bani shawara ɗaya wacce za ta yi min amfani, amma duk wannan kama kaman ni bana jin zai gamsar da ni.
To shikenan, abin da za a yi yanzu ka bani lokaci zan yi tunani akan ɗaya shawarar sai na gaya maka.
Shikenan mu.
Wallahi tallahi kaina ya kulle. Rana zafi inuwa ƙuna. Ɗazun ɗazun matan Hafiz ta zo gidan nan ta mun kashedi akan mijinta, idan ban fita a hanyarsa ba za ta iya ɗaukan mummunan mataki a kaina ko ta halin ƙaƙa ne. Yanzu menene mafita?
Kamar ya ban gane ba. Kina nufin duk abin da muka yi ya tashi a banza kenan?
Yanzu dai kawai mafita ita ce abin nema.
Kadda ki ce mun an yanka ta tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi kaina ya kulle.
Haba ƙawata, tun a baya fa ke kike bani tuggun da zan yau ki ce min kanki ya kulle?
Amma na san me zan mata. Akwai dabarar da zan yi. Ina so ki bani lambar Hafiz wadda yake WhatsApp da ita.
Ina da lamban Hafiz, amma ba ma WhatsApp da shi saboda ya yi blocking ɗina. Amma in dai wannan ne, ba ki da matsala, zan tura miki namba a wayarki. Amma to wani irin tugu za a haɗa mishi yau kuma da lamban waya, ƙawata?
Kar ki damu, ni na san me zan yi.
To shikenan, samu guri mu zauna.
To amma gaskiya ya aka yi ka samu daman shawo matsalar nan da wuri haka?
Kai dai ka bar magana kawai, tunda na ce maka komai ya wuce, kawai ya wuce.
To hakan yayi kuma yayi daidai. To sai dai kuma akwai wani hanzari ba gudu ba. Gaskiyar magana ina ƙara gaya maka, ya kamata ka dinga kiyayewa. In dai ka shiga ɗaki za ka kwanta, to ka dinga rufe ƙofa. Saboda tsaro ba dan tsoro ba, ko ba gaskiya ba?
In dai wannan ne baka da kes, ka bar wannan magana ta wuce.
To yayi daidai.
Ya ake ciki?
Allah san da shi wallahi normal.
Yanzu ina za ka je ne?
Ya kamata na wuce, na gaji wallahi.
Ai ni kaina yau gaba ki ɗaya bana jin daɗi wallahi, yanayi na kamar ji nake.
Ci gaba da
Tun da wannan abin ya faru fa har yanzu ban
Aka da dama.
Namijin duniya.
Ci gaba da aiki kawai, ni zan wuce.
To shi Na fito ɗin sai in taɓo.
kenan. Kawai za mu yi magana. Okay, see you.
Saƙon menene kuma shigo yanzu? Na ga sai murmushi kake.
Wallahi wani alert ne ya shigo min, wani tsohon bashi ne da nake bi suka zo, shi yasa kika ga ina farin ciki.
Shi yasa na ga kana ta wani shauƙi saboda kuɗi zai shigo account ɗinka.
No, ba haka ba ne. Kin san fa kuɗi su ne maganin duk wata matsala ta duniya. To ya kamata na nuna farin ciki na ko?
Eh, haka ne. Bari haɗa mana wannan. Ina kuma za ka tafi?
Kin san kuɗin yana da nauyi fa, kuma ya kamata in je ɗaki.
Ah, haba dan Allah Hafiz. Wai kana nufin daga ganin alert shikenan ka ce kai ka ƙoshi ba za ka sha tea ba?
Ke dai ki bani, akwai naki kasan.
Ka tsaya mu sha tea, idan muka sha tea sai ka tafi duk inda za ka tafi.
No, ba haka ba ne, kin gane? Kuɗin ne suna da matuƙar yawa, shi yasa kika ga kuma ya kamata in nuna farin ciki na ko? Bari na zuwa, bari
To shikenan.
Wato ka san wani abu da yake faruwa? Wallahi Allah Allah nake yarinyar nan ta dawo don naka gunganta.
Hafiz kenan. Wai kai dan Allah da gaske kake yi ne? Kuma sannan baka tunanin yarinyar nan ƙarya take yi, ba san ka take bai yaudarar ka za ta yi?
So kai la yarinyar nan da gaske take, domin da makaryaciya ce, haɗuwar mu da ita ya kamata in gano haka.
Gaskiya ne. To in dai sharaɗin da zan gaya ma shine, gaskiyar magana ya kamata ka yi a hankali, kar ka sake Aisha ta sani, dan ka san yadda take da kishi.
Kai yanzu saboda girman Allah barin tambaye ka, yanzu karan hauka ne ya cije ni, ya zan bari Aisha ta sani? Sai dan kai zaka je kwashe ka gaya mata, ko ba ka ba?
Ina ruwana ni? To amma an ba ta sani ba, to ita Nabilan ba aurenta za ka yi ba kenan. Saboda na san in dai auren Nabila za ka yi, to dole Aisha sai ta san wannan magana.
Ka ji ka da Allah, kai fa ka fi kowa sanin halina kuma ka san waye ni. Wannan aure ai ba magana aure, ko da za a samu a dan wuce gurin nan dai, dan abin nan dai na wani ka sai.
Ya abokina, wato kana na har yanzu da halinka ko ba za dai ka sake ba.
To me za a fasa, mutuwa ko hisabi?
Gaskiya ne.
Eh.
Sai dai ayi a kiyaye dai, ayi a hankali dai.
Eh.
Dan ka san wasu matan sun ce da a kishiyar gida gwamnati ta waje.
To ai wannan yarinya da kake ganin ta Aisha, ita kishiyar wajen ma ba so take yi ba.
Allah.
Ita fa ba ruwanta fa, tsananin zafin kishi ne da ita ba. Na ga kwana biyu kuna dan mutunci da ita, kar fa ka lallaba fa ka je ka kwashe ka je ka ga.
Menene wannan? Ka amsa min mana, menene wannan Hafiz?
Aisha, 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 ki haƙuri. Wallahi shirin shedan ne.
Wani irin shirin shedan? Ai kai ne shedan ɗin Hafiz.
Aisha, ki haƙuri. In dai wannan ne, wallahi na yi nadama, ba zan sake ba. Ki haƙuri.
Nadama banza, nadamar wofi. Allah ya tsine mu nadamar ka Hafiz.
Eh?
Ai wannan tubar mazuru kai. Ka ha'ince ni Hafiz. Wallahi tallahi na ɗauki alwashin sai na ɗauki mummunar mataki a kanka. Wallahi tallahi ba za ka tafi a banza ba.
Aisha, wallahi tallahi ba na hayyaci na. Asiri aka yi min wallahi, aljanu ne suka shiga jikina, ki haƙuri.
Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ni za ka ce wa aljanu suka shige ka? To wallahi idan ma aljanu suka shige ka, sun yi kuskure. Domin wallahi sai sun gamu da bala'i na wallahi tallahi a cikin gidan nan. Aikin banza, aikin wofi. Talla ba tsamun.
Waya ta.
Ta yi ka bani.
To ki bani wayar. Aisha, wayar. Dan Allah.
Malama Aisha, har yanzu ban ji ƙarshen labarin ba. Domin a labarin naki, Hafiz har yanzu yana da rai, bai mutu ba. Kin yi mana bayanin cewa ke ce sanadiyar mutuwarsa, amma a labarin da kika bayar har yanzu ban ji haka ya faru ba.
Ba budurwa ta bace, amma ba za ki yarda ba. To kashe gidan.
Wallahi na yarda.
Ko sai gidan.
Wallahi na yarda Hafiz.
Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi duk abin da ya faru na manta da shi, ba a yi ba.
Kika je?
Na yarda.
Ya ci wannan dan banza.
Wallahi a'a, Hafiz, ka yi haƙuri, wannan wani irin bala'i.
To riƙe mana.
Hafiz.
Riƙe mana! Ah! Ya!
Me zan yi da shi?
Ah! Ai, ni ya guru.
Ok. SP, na karanta duk abubuwan da suke cikin takardar nan. Abin da za a yi yanzu, kai da Asabe za ku je gidan shi Hafiz Al-Mustapha don samun tabbacin irin abubuwan da suka faru kamar yadda matarsa ta faɗa.
Ok, sir. Insha Allah za a yi duk yadda ka ce a yi.
To ba matsala, kwa iya tafiya yanzu.
Insha Allah, sir.
Ok.
Sai an
Dr. Idris. Okay. To thank you.
Matar nan tashi tana da gaskiya. Domin daga dukkan alamu abin da ta yi bayani ya faru ɗin. Domin ga alamar jini, ga kwalabe a farfashe. Sannan in ka natsu da kyau za ka ji cewa kafatanin falon warin giya yake yi kamar yadda ta faɗa.
Sai dai abin da yake ban mamaki, mun dudduba ko ina da ina, ban ga babban evidence ɗin da muke nema ba.
Dole za mu ci gaba da dubawa har Allah ya sako za mu dace mu samu abin da muke nema da wanda ma ba mu zo neman sa ba. For now ina buƙatar wannan fasashin kwalaban domin mu tura su forensic lab don mu ga me za mu iya samu su ma a jikinsu ko?
Okay, sir.
Bani container. Iyakacin abin da idon ya gani kenan a cikin gida. Amma alamu sun nuna tabbas abin nan ya faru. Domin mun ga fasasshiyar kwalba Da kuma jini a bakin ƙofar ɗakin mamacin. Sannan kafitanin gidan, ko in ce ma falon, warin giya kawai yake yi.
Da kuka je gidan, ba wani abu da kuka samu wanda za mu dogara shi don mu hukunci, ko wuƙa ko jini haka?
Ba mu samu wuƙa ba, amma wannan shine hoton fasasshiyar kwalba da kuma akwai ɗan alamun kamar jini a jikinta. Shi yasa muka ɗauko domin za mu tura forensic lab a ci gaba da bincike.
Okay. Wato wannan fayilin da kake gani a gabana shine wanda doctor ya kawo. Ya mun bayanin cewa sun samu suka wuƙa har waje uku a jikinsa. Ita kuma matar ta nuna cewa faɗuwa yayi kan wuƙar ta cike shi ya mutu. Da kuka je gida ba ku ga wuƙa ba?
Ba mu samu wuƙa ba, sai dai kamar da na maka bayani, ita wannan fasasshiyar kwalbar da muka
To yanzu abin da nake so da kai, ka koma ka mata wannan tambayoyi.
Insha Allah za a yi haka sa. Malama Aisha, a sakamakon binciken da likitoci suka yi suka gabatar mana da result, sun tabbatar mana da cewa akwai tambarin sukar wuka har guri uku a jikin marigayi Hafiz. Mu kuma a namu binciken da muka yi a gidan marigayi Hafiz, mun samu fasasshiyar kwalba da kuma jini a falon. Sannan kuma falon ya nuna cewa kamar an samu hargitsi na tashin hankali a cikinsa. Abu ɗaya ne kawai ba mu samu ba, shine wuƙar da kika ce Hafiz ya yi ƙoƙarin kashe ki da ita. Malama Aisha, tambayar da nake so ne miki a yanzu shine guda biyu ne. Na farko, ina wannan wuƙar da Hafiz ya yi ƙoƙarin kashe ki da ita? Sannan kuma kin ce Hafiz faɗawa kan wuƙa ya soki cikinsa. Tambaya ta biyu shine, ya aka aka samu tambarin sukar wuƙa har guda uku a jikinsa?
Kuma shi ya yi wa kansa da wuƙar.
Har yanzu biki ba mu amsa tambayar da muka yi miki ba. Shin ina wannan wukar ta shiga?
Wallahi ni ma ban sani ba yallaɓai. Saboda lokacin da wannan abun ya faru, ƙwaƙwalwata ta ruɗe. Kawai abin da zan iya tunawa shine na yi ƙoƙarin zare wuƙar daga cikin jikinsa. Sannan na yi amfani da wani abu domin in goge jinin. Da abin da na goge jinin da wuƙar duk ban san inda na saka su ba. Sai dai idan za ku koma gidan.
Wato game da binciken nan dai har yanzu dai gidan jiya muke. Yarinya na har yanzu bata furta cewa ita kashe Hafiz ba.
To, yanzu DPO, a waccan matsaya ake?
Wato matsaya dai ɗaya ce, ba mu da hurumin da za mu dakatar da ita a wajenmu tunda ba mu same ta da wani laifi ba. Kaga wannan fayil ɗin da yake gabana, duk wani bincike da muka yi a kanta yana ciki. Za mu ci gaba da ajiye shi saboda record, ko da wani abu zai biyo baya game da ita. Yauwa, kuma iyayenta dama sun nemi beli, mun ba su ita.
To, amma DPO, ni ana wa tunanin ba za a ci gaba da tsare ta ba.
Wato Alhaji, shawarar da zan baka ita ce za mu ci gaba da bincike ta ɓoyayyar hanya. Idan ma tana da laifi za mu gani, wanda wannan hanyar da za mu biyo da ita da iyayenta ba wanda ya sani.
To, shikenan DPO, a sake ta ɗin in ya so a ci gaba cikin nata ta hanyar ɓoyayya hanya.
To shikenan, amma akwai abu guda ɗaya kuma. Wannan maganar da muka yi tsakanin ni da kai ne. Saboda idan ta fita wani ya ji, to akwai matsala gaskiya.